Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, Gidanmu Arewa, Jaruman Dambe TV, Dambe da Tauri TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na musamman na 'Yan Mazan Jiya. Shirin da mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo, wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi. Ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfadowa da al'adunmu na gargajiya. To kamar yadda dai muka yi muku alkawari, kuma bisa ga wannan shahararren gasa da wani bawan Allah da bai so a faɗi sunansa ba yasa ga tsohin mawaƙan dambe. Bari in dawo da bayanin farko. Wani bawan Allah mazauni ƙasar Amerika ya sa kasancewar Mamman Raba Gardama yana ɗaya daga cikin 'yan dambe masu farin jini masu ɗaukaka. Amma gishirin ɗaukakan Mamman Raba Gardama shine kiɗe-kiɗen, ko in ce waƙe-waƙe, mashahuran waƙe-waƙe da ya samu. To shi yasa wannan bawan Allah bai yi ƙasa a gwiwa ba domin nuna yabawa ga irin ƙwazo da hazaƙa da tsahin mawaƙan dambe waɗanda suka wa Mamman Raba Gardama waƙa sun kai da irin basirar da sun haƙuri, ya ga ya dace ya kyautata musu. To shi yasa ya sa gasa ta kuɗi naira 500,000 ga duk mawaƙin da waƙarsa ta hishura a cikin waƙoƙin Mamman Raba Gardama ɗan Sanyin na. To a cikin wannan shiri na yau za mu ba ku dama ku 'yan kallo ku yanke hukunci akan wace waƙa ce ta shahara kuma wace waƙa ce ta hishura ta hidda Mamman Raba Gardama, wani mawaƙi ne ya hisa hikima cikin waƙoƙinsa. Da yake muna da gauraya ta tsahi da kuma sabbin 'yan kallo waɗanda ba su san wasu daga cikin waɗannan waƙoƙi ba, to za mu yi ƙoƙari mu ɗan samu ku wasu daga ɗan guda-guda cikin waɗannan waƙoƙi na Mamman Raba Gardama don ku ji sauƙin yin jiho ƙuri'a cikin sauƙi. A taƙaice ita dai wannan gasa, wanda ya Allah ya ba nasara ya hito na ɗaya zai samu zunzurutun kyautar naira 200,000, na biyu yana da naira 150,000, sai kuma wanda ya zo na uku zai samu kyautar naira 100,000. Bayan kammala wannan gasa, ya sa wata gasa mai tsoka ga matasan makiɗa na yanzu masu tasowa su ƙirƙiri sabbin waƙoƙi ko kuma sabuwar waƙa ga Mamman Raba Gardama, su ma zai sa musu irin wannan gasa. Waɗanda ko za su yi wannan gasar su ne Labaran Ɗan Gwamba, Rabson Ashafa, Abdullahi Yusuf Ɗan Gulbi, Ali Kwasgara, Abu na Abu, Baba Audu, Alhaji Abdullahi, Alhaji Audu da dai sauran makaɗa irin su Ali Mai Lafiya da sauransu. Ai an ce Yusuf Ɗan Gulbi kuma an sa Abdullahi Ɗan Gulbi. To kowa hadda ma Ibrahim hadda Safiyanu da dai sauran duk makiɗa sabbi, ko in ce matasa masu tasowa. Amma yanzu shirin namu zai karkata ne kaco kan wannan gasa ta tsoffin mawaka. To kamar yadda muka yi muku alkawari, muna son za mu ba kowane mawaƙi, za mu sa waƙarsa ta tsawon minti guda saboda matasa waɗanda ba su san waɗannan waƙoƙi ba. Amma ku da tijawa waɗanda kun ka sani, to ba sai kun ainihin saurari wannan waƙoƙin da zan sa muku ba. To a cikin waƙoƙi na yau za mu fara da waƙar da shi kan shi Mai Naka da Bakura ya yi ma Mamman Raba Gardama. Za mu sa ta na tsawon minti guda. Jama'a sai ku ɗan kashe kunne kaɗan, kuma ko da ku saurari sautin, ko da bai hito sosai ba saboda matsala ta copyright wasu waƙoƙi, shi yasa ba za mu ɗora muku su a YouTube ku gani ba, amma za mu ɗan sa muku su ga speaker ku saurara. Yanzu za mu fara da waƙar Mai Naka da Bakura.
To, wannan ita ce waƙan Mai Naka da Bakura. Kuma abin da nake so in ɗan ƙara tunatar da masu kallonmu shine, don Allah duk wanda ya kalli wannan shiri kada ya sauka bai jefa ƙuri'an nan ba. Wannan shine za ku yi mana mu ji daɗi. Sannan abu ne da ya shafi Jamus, Gurmaɗa da Kudawa. Kada ka ce wannan abin Jamus kawai ya shafa, saboda kuma irin wannan za ta iya zuwa ɓangaren Gurmaɗa ko ɓangaren Kudu, insha Allahu. To yanzu za mu je ga mawaƙi na gaba wanda shine Mai Turarewa Babi. Za mu saurari waƙarsa ta minti guda. Daga nan kuma insha Allahu sai mu je ga mawaƙi na gaba. Ga waƙan Mai Turare wa Babi.
Na alibawa asa tuga. Gudu rawa kare tashi noman tsuntsu. Da kai ne kai da kai ne sabo. Tarkon saba da kai yana ran mawani. Tuga garin mazajen zaki. Canye Ubangida gama da baranai. Kai na bakin cikin yan dambe. Duna gaba da yamma dama da hauli na ali. Zaki da kai da rinjin dambe na faɗa maku rinjin dambe. Ali na ku hankule da shi yan dambe Allah ba shi yin amali shi ba.
To, jama'a, wannan ita ce waƙar Mai Turarewa Babi wadda ya yi ma Mamman Raba Gardama, wadda ita ce kuka saurara. So abinda muke so da ku, duk wanda ya zo jefa ƙuri'a, mawaƙin da kake ganin shine waƙarsa ta hishura, sunansa kawai za ku rubuta mana. Idan Mai Nakada ne, ku sa mana Mai Nakada. In Mai Turare ne, a rubuta Mai Turare. Idan kuma Ɗan Baladi ne, a sa Ɗan Baladi. In Ɗan Mati ne, a sa Ɗan Mati. Sannan cikin waƙoƙin da za mu samu ku ba su kaɗai ba ne, akwai wasu waɗanda suka yi masa waƙoƙi waɗanda kawo yanzu ba mu da waƙoƙinsu. To saboda haka sai dai mu yi haƙuri mu sa waɗanda ke gare mu. Ku kuma waɗanda kun kasan sauran, kuna iya ku ji ƙuri'a da su duka, za a sa su ba a cire su ba. Yanzu da shirin namu za mu garzaya ga waƙa ta gaba, ita ce waƙar Ɗan Bala da Murai wadda ya yi ma Mamman Raba Gardama. To sai ku shakata da shi Ɗan Bala da Murai, ku saurare shi na tsawon minti 1.
Haji Lawali ya da jama'a. Haba ya rahi sai yana jama'a. Ina ban shuke da zafi. Sun zo don ga bugu ga wuya ɗaka hannu. Sun zo don ga bugu ga wuya ɗaka hannu. Ina kama waƙa kaman ban da sanyin nan. Ina kama waƙa kaman ban.
To jama'a, waƙar Ɗan Bala da Murai kenan ta Mamman Raba Gardama. Kun ji irin nashi fasaha, kun ji tashi azanci. Wanda ke tunanin shi ya yi waƙa wadda ta shura, to kawai ka rubuta mana Ɗan Bala da Murai. Jama'a, kada ku manta wani bawan Allah daga ƙasar America wanda ya ce ya yi wannan aiki ne don Allah.
Shi ya ce a kawo muku wannan shiri. Haka zalika kuma muna mika godiyarsa ta musamman. Kofa buɗe take bancin su waɗanga a kyaututtuka da aka sa. To wanda yake ganin zai iya ƙara wani abu ko zai ƙara ba da tashi gudunmuwa a cikin wannan gasa, to ƙofa buɗe take. Yanzu shirin namu zai karkata mu je ga Alhaji Ɗan Matti Wababe. Za mu je ga Ɗan Matti na Wababe, shi ma ku ji irin tashi fasaha da yasa a cikin shi waƙan Mamman Raba Gardama, sai ku saurare mu ku ji ta. To jama'a, wannan ita ce waƙar Ɗan Matti Wababe wadda ya ma Mamman Raba Gardama tare da Ɗan Moyi. Abinda ya sa ban mamma bambanta da Ɗan Moyi da Ɗan Matin ba saboda waƙar guda ce. Saboda haka idan kana tunanin Ɗan Matti Wababe shine ya yi waƙar da ta hi ta kowa shura a fagen kiɗin Mamman Raba Gardama, to sai ka rubuta mana Ɗan Matti. Ba sai ko Ɗan Moyi, duk ɗaya ne, duk magana guda ce. In kasa Ɗan Matti ko kasa Ɗan Moyi, to maganar guda ce. To za mu yi kuma wani abu wanda ya yi kama da wannan. Kasancewar waƙar da ta shi shura a gidan Ɗan Gulbi, shi yasa mutane suka ba da shawarar cewa to ita dai wannan waƙar ta gidan Ɗan Gulbi wadda ta yi shura ita ce za mu sa muku, kasancewar koda sun yi wata dai babu su ƙasa yanzu, iya binciken da muka yi ba mu same su ba. Yanzu za mu je ga waƙar gidan wato Ɗan Gulbi. Za mu je ga Musan Ɗan Gulbi ko Ibrahim ko Bube, duk dai magana guda ce, har ma Abu Waziri yana cikin wannan layin. To ga waƙar tasu.
Na irke mutane kishi Mamman ko dan ya tafi atai. Na irke uwayen gidan shiga su sun zamna suna ta alheri. Ko ni ne ka roƙo ga su sun bada.
Ko ne ka roƙo ga su sun bada.
Na Alhaji Ɗan Iya Dutsen Ma Zaria annan, na Alhaji Ɗan Iya Dutsen Ma gagara, na Alhaji Mamman Bagobiri mai katako na Zaria, na gode. Bai na girma ba.
Ya girma ya kyauta ya ce mana ya hori ya rige yau na fara ma na san.
Mai gida na jan baba Alhaji Mamman Bagobiri, na gode. Na Zaria mai katako, na Zaria mai katako, na gode. Ubangidan Shada bai rena ba, ubangidan Kallon Musa mai kaɗa kawo baba gida Ɗan Gulbi.
To, wannan ita ce waƙar da Ɗan Gulbi. Ita ce waƙar gidan Ɗan Gulbi. To, duk wanda yake tunanin cewa ita ce ta ko wace shura a cikin waƙoƙin, sai ya rubuta Ɗan Gulbi kawai. Ba mu buƙatar ka sa Musa ko Bube ko wani abu. To kawai ka sa muna Ɗan Gulbi. Idan ka sa Ɗan Gulbi, to insha Allahu za mu iya namu ƙoƙari, 'yan kyauta ta kai gare su sai a ba su. Sannan mutum guda muna roƙon mutane don Allah, duk wanda zai jefa a jefa ƙuri'a guda kwara tak. Idan kana tunanin Mawaƙi shi ne waƙarsa ta yi shura, to ka jefa mishi ƙuri'a guda kacal tak, kada a jefa biyu, mutum guda ya jefa biyu.
Yawa, kuma kada mutum ya je ya sa mawaƙi biyu.
Kada mutum guda kuma ya jefa mawaƙi biyu, don Allah sai a kiyaye wannan. Tau, daga nan za mu garzaya mu je ga mawaƙi na gaba wanda shine Ɗan Ƙwarzani, Ibrahim Ɗan Ƙwarzani a Kuriya. Ibrahim Ɗan Ƙwarzani Kuriya ne shin ko Kuriya ce insha Allah. To ga waƙa Ɗan Ƙwarzani. Ka taho.
Cikin sa'a muka komawa, kai ruwan suka wato, ban san na tare gaba.
Ta, wannan ita ce waƙar Alhaji Ibrahim Ɗan Ƙwarzane Kuriya, a babban wazirin Ɗan Anace kenan. So wanda yake da tunanin cewa shi a Ɗan Ƙwarzane shine waƙarsa ta fita kowa shura, to sai ya yi ƙoƙari ya rubuta Ibrahim Ɗan Ƙwalzane, ya sa Ɗan Ƙwalzane kawai. To ga wanda spelling ɗin ke mai wuya sai ya sa Ibrahim Ɗan Ƙwarzane farko, ya sa Ibrahim don mu gane cewa Ɗan Ƙwarzane ɗin yake nufi. Allah ya ba mai rabo sa'a. To daga nan za mu je garin Gumi, inda yanzu za mu kawo muku waƙa Alhaji Budan Kaiwa ta wato Mamman Raba Gardama. Za mu samu ku Alhaji Budan Kaiwa. Raba Gardama ɗan sanyin nan.
Alin Balani kan na gode. Alin Balani kan na gode. Na rahana ɗan mutanen Sokoto.
Raba Gardama ɗan sanyin na.
Bakon Sokoto, bakon Legas.
Bakon Jiga da 'yan Argungu.
Bakon Sokoto, bakon Legas. Mai gida Gambo ne, na gode. A gaida ce mini ni Gambo ne. Dawo Alin Bala ɗan Audu. Dawo.
To, wannan ita ce waƙar Alhaji Budan Kaiwa ta Mamman Raba Gardama ɗan sanyin na. Idan kana tunanin waƙa wa Budan Kaiwa ita ce ta fi kowace shura a cikin waƙoƙin Mamman Raba Gardama, sai ka rubuta mana Alhaji Buda, ko ka sa Budan Kaiwa, ko ka sa Buda Kaiwa, duk wadda da kai ko Kaiwa ma kasa daidai ne, saboda an san shi kake nufi. To jama'a, yanzu za mu je ga waƙa wadda ita ce cikin waƙoƙin da muke da su, ita ce waƙa ta ƙarshe, wadda ita ce waƙa Umaru Bagobiri ko Umarun Sakkwatawa, wanda mutanen Katsina sun ka abin nan. To da yawa mukan wuce a ƙiryar farko saboda kowane mawaƙi yana yin ta wani lokaci.
Sai mu kai muku gundarin waƙar don ku ji yadda ya yi. Saboda haka bari mu shi ma in mun ka zo ga Umaru Bagobirin, za mu yi ƙoƙari mu tsallake ita wannan ƙirya, tun da kowa ya san ita ƙirya, kuma shine wannan kiɗin na farko wanda kowa yake mishi. Asalin wannan kiɗi kuma shine Mai Naka da Bakura shi ya ƙirƙiri wannan kiɗa. Bari mu je ga Umaru Bagobiri.
Baba na Alhaji Hamza, na gode. Ashe yaro bai san bugun hannu. Na gode Alhaji Hashimu Ɗahiru, na gode. Ya Allah mai sama Allah. Ya Allah mai sama Allah. Hajiya Jummai Yasa muna ka, na gode. Amina ta Gombe, na gode. Malama Fati, Malama Fati. Barbara ta kyauta.
To jama'a, wannan ita ce waƙar wato shi Umaru Bagobiri, Umarun Sakkwatawa, wadda ya yi ma Mamman Raba Gardama. To kafin mu wuce, zan ga mutanen da suke buƙatar su jefa ƙuri'a, kada ku manta da Allah sai mutane ku jefa ƙuri'a guda guda, ba a jefa biyu. In mutum guda, duk wanda ya jefa ƙuri'a za mu riƙe sunansa. Ko da ya jefa sau biyu, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tabbatar da cewa an yi ma kowane makiɗi adalci, an yi ma kowane mawaƙi adalci, insha Allahu. To saboda haka duka duka kusan in ce nan za mu tsaya a cikin shi wannan shiri. Shi dai wannan kujiwa ƙuri'a za mu rufe shi ranar Juma'a idan Allah ya kai mu. Za mu kuma faɗi sakamakon ita wannan gasa. Kuma za ku gan mu mun garzaya tiryan tiryan har gidajen wayannan bayan Allah, wayanda suke raye a ba su, wayanda kuma suka rasu za mu je tiryan tiryan mu kai ma iyalansu kyautar da sun ka samu. Kafin nan to za mu bar ku ku shakata da ƙiryar a shi Mamman Raba Gardama. A wannan nake cewa a madadin wayanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Shehu Kajiji mai kula da tashar Dambe da Tauri TV, wadda ita ce wannan kenan, sai kuma Buhari Shehu Kajiji mai 'Yan Mazan Jiya TV da kuma Al'ada da Zamani TV da Jaruman Dambe TV, sai kuma nan inda muke Gidanmu Arewa da kuma Al'amin Sokoto TV. Ni Al'amin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa to ku huta lahiya. Inda mai mutum ya kace bugun lamba nake so ku san shi. To wannan ita ce kirya. Shi ne wannan kiɗin wanda kowa ke yin Mamman Raba Gardama. Ita ce kirya Shamsu. Wannan ita ce kirya to. Mai Naka da shi ne asalin.